من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله
يسير.
Allahu Akbar.
Waɗannan ayoyi suna magana ne akan musu da mushrikai suka yi game da kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala, wato uluhiyya da annabtaka da kuma tashin alkiyama. Wato yana abubuwa guda uku a wayannan ayoyi na 5 da 6 da 7 a cikin wannan sura ta At-Tagabun. Surorin da ayoyin da suka gabata suna yin magana ne akan tasabbihi, magana ne akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala wayannan abubuwan da suke ƙunshe a cikin wayannan ayoyi su ne suke tabbatarwa da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da cikakkiyar ƙudura da cikakken iko, cikakken mulki da cikakkiyar isa. Shi ne ya yi komai, shi ya halicci komai, shi ke ba da komai, shi ke hana komai. Komai da komai nasa ne, duniya da lahira. Kuma saboda haka komai yake girmama shi, yake tsarkake shi, yake kuma ƙara wato nuna wato matsayinsa sama yake da kowa, sama yake da komai. Wannan shine ma'anar dama tasbihi ɗin. Kuma in an ce tasbihin nan, kowa da kowa ne yake wannan tsarkakewa. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki da godiya duk nasa ne. Abinda za mu ɗan ƙara kaɗan kafin fassara waɗannan da aka ja'in shine cewa dai mun fara magana akan ɗan saɓani da aka samu cewa game da tasabihin nan, sai masu rai ne kaɗai suke yin tasabihin ko har ma abubuwan da suke sandararru.
Abin da ya shafi itace, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi ƙasa, abin da ya shafi dutse, abin da ya shafi kowane abu wanda ya kasance ƙonanne ne ko wanda ya kasance. Wani suna cewa a'a, sai abin da ya kasance akwai rai a jikinsa, ko da kwa bishiya ce, saboda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wa'yansu kabarurruka guda biyu, ya ce wa'yanda suke cikin wannan kabari yanzu haka azaba ake musu, kuma ba akan wani abu ne da suka saba wa Allah babba ba, a'a, suna yin annamimanci ne suna ke musu wannan azaba a cikin kabari. Wato kenan annamimanci yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke sawa yin azaba a cikin kabari. Duk aikin mutum da ya yi na kirki, duk salihancinsa, in dai ya taɓa yin annamimanci, to za a yi masa azaba a cikin kabari. Hakanan rashin tsaftacewa jiki, musamman daga fitsari, shi ma yana yin sanadiyar yin azaba a cikin kabari. Shi yasa duk abin da addinin Musulunci zai shar'anta ko zai umarni, zai kasance amfani ne gare ka, kai ɗan adam, kai aljan, wanda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala yake a kanku. Ya ma'ashal jinni wal ins. Saboda haka idan za ku yi tsafta, babu shakka jikinku zai kasance, wato zama da tsafta, zama da alwala, zama da tsaftar jiki zai sa lafiyar jiki, zai sa ƙarfin jiki, zai sa ya kasance rigakafi daga kamuwa daga cutoci. Kuma sannan alwala ita kuma zama da ita za ta jawo duk waɗansu abubuwa da za su shagaltar da kai daga bin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala zai kare ka. Abin da ya shafi shaidanu, abin da ya shafi wasuwasi, abin da ya shafi tunani irin na zuciya. Sannan kuma uwa uba ka zama tsarkakakke. In ma kwantawa kai bacci bayan ka yi alwala, wannan alwalar ba abin da zai karya ta idan ba janaba ce ba, har ka wayi gari kana tsarkakakke ne. Da za ka mutu a haka, za ka mutu ne, wato mala'iku su ne za su jibanci lamarin kama gaba ɗaya. Saboda haka tsafta tana da amfani. Rashin tsafta yana jawa yin azaba ga mutum a cikin kabari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan abin da yasa ake musu azaba dai su wa'annan annamimanci ne. Saboda haka ya karyo wata itaciya ya raba ta biyu, ya kafa akan wannan kabari, ya kafa akan wannan kabari ɗaya ɓangaren. Ya ce Allah ta'ala zai musu sauƙin azaban nan kafin dai wa'annan itatuwan su bushe. To tun da ya ce ya karyo ɗanyen itace ya sa akan kabari, ya ce kafin su bushe za a sauƙaƙa musu yin azaba. To ana ganin kenan wato saboda idan suna da rai suna tasabihi, in akwai rai a jikinsu suna tasabihi, in sun bushe ba za su iya tasabihi ba. Saboda haka sai a ci gaba da yi wa na kabarin nan azaba. Wannan yana nuna mana har yanzu fa'idar dasa bishiyoyi a makabartu. Mutukar akwai su, Allah ta'ala zai riƙa yin wato sauƙi ga azaba ta kabari. To ɗaya daga cikin dalilan waɗanda suke kawowa kenan cewa idan abu ya zama sandararre kenan ba zai yi tasabihi ba. Amma Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa na san wani dutse wato a Makka tun kafin a aiko ni annabi yake yi min sallama, duk sanda muka haɗu sai ya yi min sallama. Haka ma bayan da aka aiko ni. Kuma an samu cewa abinci yana yin tasabihi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa yana jin tasabihin, sahabbai suna jin tasabihin, suna cin abincin amma suna ji yana yin tasabihi. Akwashi ko ƙwaryar da aka zuba abinci sukan yi tasabihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tsakuwa tana tasabihi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya sa a hannun wa'insu sahabbai irin sai na Abubakar da sai na Umar duk sun yi tasabihi a hannunsu su ma.
So daga waɗannan babu rai jikinsu, duwatsu ne, busassu ne. Kenan komai yakan yi tasabihin ne kawai da lafazi, ba wai yakan yi tasabihi ne kawai haka da wata ma'ana cewar ai da ka gan shi ka tabbatar da cewa Allah ne ya yi shi, ko kuma zamo wasu haka ɗin yana nuna cewa Allah ne ya yi shi, wannan shi ne tasabihi. A'a, suna yin tasabihi ne da harshen su. Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi fa Hajarul Aswad ɗin da kuke gani yana cutarwa, yana amfanarwa, tunda yake lahu lisanin wa shafatan, yana da harshe, yana da kuma labba na baki guda biyu. Duk wanda ya zo zai ba da shaida akan cewa wane ya zo. Yakan rubuta suna, yakan wato rajista in mutum, sunansa da adireshinsa da ranar da ya zo da lokacin da ya zo da ma abubuwan da ya faɗa sanda ya zo ya shafi ko ya yi ɗawafi ga Ka'aba, yakan ba da shaida. Saboda haka yana da amfani, wanda duk ya zo zai ba da shaidar ya zo, wanda bai zo ba ba zai ba da shaida ba. Tunda sai na Umar yake cewa kai dutse ne wanda ya kasance baka amfanarwa baka cutarwa, idan da ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar ka ba ma qabbaltuka, ni ma da ban sumbace ka ba. To shine sai na Ali ce ai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a game da wannan dutse, yana da amfani yana da kuma cutarwa. Cutarwa in baka zo ba zai ba da shaida ba, in ka zo zai ba da shaida, amfaninsa kenan. Kenan ashe dutse yana yin magana. Kuma akwai haninul jaz'i, wannan kututture na dibino wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗuba a kansa. Aga cewa an ci gaba, bari a gina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mumbari inda zai ƙara a hawa sama, mutane su gano shi kuma su ƙara jin muryarsa. Sai aka cire wannan kututture na dibino wanda da shi yake hawa ya zauna ya yi huɗuba. To shine wannan kututture ya kasance ganin an cire shi daga wannan babban matsayi da yake da shi, wanda shi ne yake ɗaukar shugaban halitta gabaki ɗaya, wanda daga gare shi ne ake isar da saƙon Allah kai tsaye zuwa ga duniya gabaki ɗaya, zuwa ga halitta. Shi shi kaɗai a cikin dukkanin kututturai, a cikin dukkanin wato jamidai wato suka samu wannan alfarma. Saboda haka yana ƙirga kansa daga cikin makusanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi kuma an zo za a cire shi a je a wance kala, kila ma a ƙone. To fa shine ya sa kuka, zai rabu da wannan a falala, yana kuka kamar yadda ɗan jinjiri yake yin kuka da kuka da shiɗewa. Duk wanda yake gurin ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi, ya rungume shi, yana jijjiga shi, yana rarrashinsa kamar irin yadda ake rarrashin jariri idan yana yin kuka. Amma ƙara gunza kuka yake, shi ya san irin asarar da ya yi. Babu kuma wani solution ko wani option da aka kawo masa, wani alternative, wani abu wanda zai kasance dai wani abu ne wanda zai kasance badal na abin da ya rasa. Saboda kai ana rarrashi nan amma kuka yake. Shi ne manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa to shi kenan yanzu ka zaɓi ɗaya, ko dai ya kasance dasa ka a aljanna, ya zama duk ɗan aljanna wato ya kasance kai ne dibino abincinsa. In dai dibino zai ci to kai ne. Kowane dibino sai dai ya zama daga cikin zuriyarka ne na aljanna. Mumune su riƙa ci, annabawa su ci, salihai su ci, waliyai su ci. Ko kuma shi kenan ɗin a mai da kai. Sai ce a'a, yanzu kuma na ji abin da ya fi, saboda dama ni rabuwa da kai ne ba na so.
Yanzu ya na ji yanzu zan kasance tare da kai a duniya, tare da kai a lahira, tare da kai a aljanna, tare da muminai, tare da annabawa dukkanin, tare da salihai, saboda haka na amince. To kaga wannan ai muhallin shahidi, dibino ne busasshe ne, amma kuma gashi yana da hankali, yana da basira, ya san abin da zai cuce shi, ya san abin da zai amfane shi, kuma sannan yana da fasaha. Wannan shi ma muhallin shahidi akan cewa abubuwa jamidai, abin da ya shafi ƙasa, abin da ya shafi gawayi, abin da ya shafi itace, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi komai. Ballantana kuma masu ran irin su dabbobi, irin su bishiyoyi, irin su abin nan ganan suna ma magana ana ji ai. Ba barewa ta yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba raƙumi ya kai kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, irin abubuwan da ake yi masa na wahalarwa, yana da lafiyarsa da ƙuruciyarsa, ana kaffa kaffa da shi, ana ba shi abinci a kan kari, ana ba shi ruwa yana sha, ana gyaggyara shi, ana gyara mata cikinsa, ana amma yanzu da ya tsufa shi kenan kawai an yi banza da shi, ba a ba shi abinci kirki, ba a ba shi ruwa, ba a haka kawai, kuma sannan a yi ta wahalar da shi, in kayan nema a ɗora masa ba kan da zai yi ga yunwa. To shi ne Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya, shi ne ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shaida mar wannan. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirawo masu wannan raƙumin, ya gaya musu abin da raƙumin ya faɗa, ya ja kunnensu lallai su ci gaba da su ma riɓanya irin kulawar da suke masa. Bai kamata a ci moriyar ganga kuma a zo a yada kwaure ba. Kaman raƙumin da shi ma ya kasance ya ba da shaida ta sata da aka yi, shi ma wato ya ba da shaida, aka ɗora wa wani laifi cewa shi ne ya sace shi, har an kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yanke mar hannu, sai raƙumin ya magana ce to a gaskiya ya Rasulullah, ni fa wannan mutum ba fa shi ne ya sace ni ba fa, wane ne ya sace. Har an tafi fa za a je za a yanke wa wannan hannu, a dawo a dawo, shi ne aka dawo da shi, wato wannan raƙumi icece shi. Saboda haka sai aka yi wa hukunci ga wanda raƙumin ya tabbata shi ne wanda ya sace shi. Har shi ne wato mutum ma saboda jin daɗin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka tafi za a shin wai da aka tafin nan za a je za a yanke maka hannun nan, wai shin me kake cewa? Lalle akwai wani abu da kake faɗa wanda har Allah subhanahu wa ta'ala ya ji har ya nufi wannan raƙumin yi magana ya kuɓutar da kai. Yace a abin da ke ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min salati shay'un, wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min salami shay'un, wa barik ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min albarakati shay'un. Abin da nake ta faɗa kenan. Allah ita yin salati ga Annabi har sai ya zama babu sauran salati. Ita yin sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai ya zama babu sauran sallama. Ita yin albarka ga Annabi sallallahu har sai albarkar ta ƙare inda za ta ƙare, sallama ta ƙare inda za ta ƙare, haka nan har sai albarkar ta ƙare inda za ta ƙare, wanda ma ba za su ƙare ba. Yace wato wannan ne. To saboda sai Manzo ya yi umarni a ci gaba da yin wannan salati. Yana shi ba wai shi kaɗai ba, duk wanda ya shiga cikin wani hali irin wannan na ba yadda zai, ba shi da wata shaida, ba shi da wata makota in dai ba Allah ba subhanahu wata'ala ya shiga hali irin na itirari, in dai zai wannan salatin shi ma Allah ta'ala zai fitar da shi daga cikin wannan halin. Duk dai wannan dai yana nuna muhallin shahidi ne cewa ba lallai sai mutum ko sai mai rai kaɗai yake yin tasabihi ba. Allah ta'ala yana yin tasbihi ga wanda a lahira ma ba ma abin nan suna ƙalu an taƙana Allah an taƙa kulle shi.
Gaɓoɓin jikin mutum suna cewa da harshe, wai don menene ya zama kake ba da shaida ne a kanmu? Ko kuma mutum ya riƙa cewa wai ko wannan gaɓoɓin na jikina me yasa kuke ba da shaida, ku ƙyale harshe na ni in magana ma. Sai ce ai to ai an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay, wanda ya sa kowa yake yin magana mu ma shi ne ya sa mu muke yin magana. Huwa khalaqakum awwala marra. To haka jamadat suna yin magana waɗanda ya kasance ba abubuwa ne masu rai ba, idan Allah ta'ala in ya nufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ji wani raƙumi, wani sa da aka ɗora mar kaya, an ɗora mar kaya ana dukansa yana tafiya, za a tafi wani gari. Sai ga annabi da shi da wa'insu sahabbansa suna, an zo daidai gurinsu, sai suka ji san yana cewa, sai san ya waiwayo ya kallaci wanda ya ɗora mar kayan, ubangijin nasa, ya ce kaga ni fa gaskiya ba saboda wannan aka halicce ni ba, ni fa an halicce ni fa dan noma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, ni na yi imani da abin da ya faɗa, sai na Abubakar ya yi imani da abin da ya faɗa, sai na Umar ma ya yi imani da sai na Usman ya yi imani da abin da ya faɗa. To saboda haka ashe waɗanda ajami ko baibayi ajamawa su ma suna yin magana. To amma ba a kama su da laifi, ba a kama su da laifi. Mutum ya zo watakila ya ajiye, ya tara ƙasa misali, da ya zo ya tara ƙasa ɗin, ƙila akwai hanyar da za a bauɗe a jabbar. Jama'a jabbar haka ake faɗa. Wannan lafa babi ne guda a fiƙihu. Abubuwan da su suke kawai kamar wani abu ne wanda ya kasance kamar na dole ne, ba su suka yi ba, tilastawa ne aka yi. To akwai misalai irin wannan. Saboda haka Allah ta'ala a dunkule a suratul Isra yake cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu komai kankantansa, komai girmansa, duk bushewarsa, duk ɗanyantakarsa, ko a ina yake, illa yusabbihu bihamdi, yana yin tasbihi da gode wa Allah subhanahu wata'ala, yana girmama Allah a duk inda yake, kuma da harshensa wanda yake iya yin bayani da shi, kamar irin yadda mutane su ma suke yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala da irin, in an ce tasbihi girmamawa, suke girmama Allah subhanahu wata'ala da irin yadda za su iya da harshensu, ba wai sai lalle da larabci ba, ba sai ka ce subhanallahi ba. In ka ce Allah mai girma, Allah tsarkakeke, shi kenan. Wato ya tsarkaka da kowace irin duk wani abu da ya kasance na halitta ne, na wani abu ne fararre, to Allah ta'ala ya tsarkaka ga wannan, ya tsarkaka daga dukkan abin da ya kasance ba mai kyau ba, ya tsarkaka daga zalunci, ya tsarkaka daga ya yi cuta ko ya rashin lafiya ko ya gaza ko ya mantuwa, ya tsarkaka da dukkan wata irin naƙasa. Sannan saboda haka kowane irin girma da kowace irin ɗaukaka da kowane irin tsarki kuma ya tabbata gare shi. Wannan shine ɗayan taliƙin da muka yi a ayoyin da aka karanta a karatun baya. A yau kuma waɗannan ayoyi su kuma guda uku suna yin bayani ne akan, kamar yadda muka faɗa, tabbatarwa da Allantaka da tabbatarwa da annabtaka da kuma tabbatarwa cewa in an mutu za a tashi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala bayan ya san komai kuma shi ya halicci kowa, kamata ya ce in ya ba da umarni kuma kar a Musa abi. To amma ina sai ya kasance aka samu waɗansu da aka aika musu annabawa suka ƙaryata da annabawan, suka ƙaryata da littattafan da annabawan suka zo da shi, suka ƙaryata kuma cewa in an mutu za a tashi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala tun a duniya ya yi musu azaba, kuma ga ta lahira tana jiransu. Shi ne a nan Allah subhanahu wata'ala yake yi wa kafiran Makka wato tambihi, yake tunasar da su waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko musu. Allah subhanahu wata'ala a littafin da ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani a Suratul Tagabun a ayata 5, alam yatikum musallazina min qablikum, ku mutanen Quraysh, ku kafirai na wannan zamani na Larabawa, ku waɗannan mushrikai da waɗanda ma za su zo bayansu da waɗanda za su zo da na yanzu da nan gaba, alam yatikum naba'ul ladzina kafaru min qabl. Labarin, an ce naba wato wani babban labari na kafirai waɗanda ya kasance suka gabace ku, suka zama kafin ku, da aka aiko musu annabawa irin Annabi Salihu, irin Annabi Hudin, irin Annabi Ibrahim, irin Annabi Musa alaihi salam, amma suka ƙaryata. Labarin abin da ya same su bai zo muku ba. Fazaƙu wa bala amrihim, suka ɗanɗani azaba ta kafircin nasu. Wa bala amrihim, amrihim shi ne kafircinsu. Ai kuna da labarin abubuwan da aka yi musu. Waɗansu an halakar da su da tsawa, waɗansu an halakar da su a cikin ruwa, waɗansu an halakar da su wato da iska. Akwai wanda ƙasa ma ta haɗe irin su Ƙaruna. Akwai wanda ruwa ya cinye irin Fir'auna da shi da mutanensa. Ai duk labarin ya zo muku. Kuma sannan ga azaba ta lahira tana jijiransu. Walahum azabun alim. Akwai wata azaba kuma har yanzu a lahira mai raɗaɗi wacce ta fita duniya ɗin za ta same su. In ko wannan labarin ya zo muku, to me yasa kuke musu, kuke ƙaryatawa da wannan aike na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuke ƙaryatawa da Allah subhanahu wata'ala wanda aka gabatar da siffarsa ko siffofinsa, kuke ƙaryatawa da littafin Allah, kuke ƙaryatawa da tashin alƙiyama? Me yasa to? Ya kamata ku shiga hankalinku, in fa kuka yi abin da waɗancan suka yi, haka kuma za a yi muku. In ba ku san menene ya sa suka shiga wannan masifa iri biyu ta duniya da ta lahira ba, shine zalika bi annahu, Saboda yadda lamarin yake shine kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji da mu'ujizozi da littattafai daga Ubangijinsu. A maimakon su karɓa su yi imani, faƙalu sai suka ce a bashirin yi hadunana bashir, yanzu mutane, don bashir yana iya zama ɗaya, yana iya zama da yawa. Nan ya zo da sigar da yawa a bashar, wato mutane. Yanzu su ne za a ce za su shirya da su ne za su zama manzanni, ba za a aiko mala'iku ba. In har ana so mu karɓi saƙon, ai sai a aiko mala'iku. Allah ta laji kullu kana fil ardi mala'ikun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas samai basharar rasula, malakar rasula. Wa qalu laula nuzila alaihi malak, me yasa ba aiko mala'ika ba? Allah ta dai walau anzalna malakan la qul al-amr, da za a sauko mala'ika, ai duk sanda mala'ika ya zo ya sauko ƙasa to sai dai kawai kuma azaba. La bushra yawma izin lil mujrimi, indiya har an ce ga mala'ika, ba sauran wani farin ciki ga almujrimin, kafirai kuma. Saboda kafa kafaru sai tunda su a ganin su sun auna sun ga ƙarfin saƙon su bai kai irin yadda za su yi imani ba tunda mutum ne kamar su, to saboda haka sai suka kafirce. Dukkan wannan siffofi na Allah subhanahu wata'ala suka ƙaryata, suka ƙaryata da annabin ko annabawan, suka ƙaryata da littattafan, suka ƙaryata da komai wanda annabawan suka ba su labari. Wata wallau shine suka juya baya, suka bijirewa dukkan wani saƙo na Allah subhanahu wata'ala. Shi ko Allah subhanahu wata'ala abin da ba su sani ba shine wasu ta ganalla, shi mawadaci ne, ya wadata da imaninsu. In sun yi imani kansu suka yi wa, shi ba ruwansa da amfani daga imaninsu. Hakanan shi ne baya neman komai daga wajen kowa. Inna lahu razzaqu zul quwwatil matin. Hatta abinci, hatta wani abu na amfani Allah ta'ala baya nema daga wajen kowa. Shi ya wadata da kansa, ba shi da siffa irin ta halitta. Saboda haka idan wannan kalma ta bashar, inna ma ana bashar mislun yuha ilayya, wannan mutum ɗaya ne, bashar kenan. Faqalu a basharan minna wahidan nattabi'u, yanzu mutum ɗaya a cikin mu kawai shine za a ce za mu bi, kamar yadda yake a sautul kamar. Kaga wannan ai lafazin mutum ɗaya ne. To saboda haka bashar tana zuwa da lafazin mutane da yawa, tana zuwa da lafazin mutum ɗaya. Nan ta zo da lafazin bashar a mutane da yawa, shaida shine ya haduna na. Zaman lazina kafaru, sai kafirai suka riya allan yi ba'asu, wai ba za a tashe su ba in sun mutu. Ƙul ya rasulullah ka ce la tub'athun, wallahi sai an tashe ku. Suma la tunabba'unna bima amiltum. Ƙul bala wa rabbi la tub'asun. Ya rasulullah ka ce Ƙul, ka ce, bala, lallai za a tashe ku, saboda wannan bala'in ta zo tana isbatin ne abin da aka kore bayan an ɗin nan. Allan tuba su an abin da suka ce lan tuba su ba za a tashi. A'a, bala, ka ce bala wa rabbi, lalle za a tashi, kuma da Ubangiji na nake rantsuwa. Haka za ka gaya musu. Ƙul bala wa rabbi latub'asun. Ga bala, ga wa rabbi, ga la, ga tuba a sunna, har rantsuwa huɗu. Suma latunabba'unna, kuma sannan sai an ba ku labarin bima amiltum, dukkan abin da kuka aikata, don saboda ya kasance a yi muku sakamako da shi, a hukunta ku da shi. Lalle za a yi tashin kiyama, Allah zai tashi mutane da ransu ko daga cikin kabarburansu da ransu, kuma sannan ya bayyana musu dukkan abubuwan da suka aikata a duniya, da kyakkyawa da mummuna, da mai yawa da kaɗan, da ɗaɗɗe da sabo, ko su kaɗai suka aikata ko tare da waɗansu, ko a halin yaya suka yi, da abin da suka faɗa da abin da gaɓoɓinsu suka aikata. Duk Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala sai ya ba su labari, sannan kuma ya ce kuma ga sakamakon. A rubuce ma zai ba su, har ma su cewa mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi ne wannan, bai bar komai ba, babbansa da ƙanƙaninsa, mai yawansa da kaɗan ɗinsa, sai ya lissafa shi dalla dalla. Wa wajadu ma amilu harira, su samu abin duk da suka aikata gashi a gabansu a fili. Saboda shi Allah wala ya zalimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar mutum ɗaya. Kuma da shi suratul Kahfi. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan rantsuwa har guri uku a cikin Alƙur'ani. Bala wa rabbi, ƙul bala wa rabbi, la, wato ka ce haka, kaman wayastanbi'unaka ahaqqu quli wa rabbi latuba innahu alhaq wa ma antum bi mu'jizin. Wato wayastanbi'unaka, suna neman labari wai daga gare ka ya Rasulullah, a haqqun, shin tashin alkiyama, shin wannan gaskiya ne? A haƙhu, gaskiya ne ku shi? Ƙul, ka ce da su i gaskiya ne. Ƙul bala ƙuli wa rabbi la tub'asu, ka ce wa rabbi, da Ubangiji na nake rantsuwa. Ƙul wayastanbi'unaka a haqqu ƙuli wa rabbi la tub'asun ƙuli wa rabbi innahu lahaq. Shi wannan ya cike ne, innahu lahaq, innahu lahaq. Wannan shine abin da aka rantse a kansa, lallai lahaqqun, gaskiya ne, lallai za a mutu kuma za a tashi kuma za a yi hisabi. Lallai Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, lallai alkawarinsa gaskiya ne. Saboda za mu ji a kalmar ma Hausa ta shigo, saboda daga waɗansu abubuwan za a samu Hausa a cikin Ƙur'ani gashi daidai wa daida irin yadda Hausawa suke faɗa. Eh, Su kuma suna cewa iwa. Shi yasa waɗansu ma sai ka ce ba ma aiwa, sai ce iwa. Duk ma gaba ɗaya ma da inda Larabawa ne, ka je Saudiya, duk garin gaba ɗaya ba za a ce da kai aiwa, sai da ka ce iwa. Wannan i ɗin da yawan da Hausawa suke faɗa haka ne i. Kamar yadda ya zo mana a Suratul Yunus gashi. Wayastanbi'unaka ahaq hu hu qul i, ka ce i, innahu lahaq wa rabbi innahu lana da Ubangiji na lalle gaskiya ne. Ta ukun kuma a wannan kenan. Ta biyu kuma ita ce wa qala allazina kafaru la tatina sa'a qul bala wa rabbi latatiyannakum. Kafirai sun ce sam sam tashin alƙiyama ba zai zo musu ba. Qul bala wa rabbi latatiyannakum, ka ce da Ubangiji na nake rantsuwa, wallahi lallai sai ta zo muku. Guri na uku kuma da Allah ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantse irin wannan rantsuwar shine qul bala wa rabbi latub'athun. Wa dhalika ala Allah yasir. Wannan abu ne a gurin Allah wanda ya kasance mai sauƙi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Kamar yadda muka fara halitta ta farko, to haka nan ma za mu mayar. Da khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin akthara nas la ya'lamun. Huwa alladhi yubdi'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayh. Inda kaman mutum ne abin da yayi a ce kuma isa ke yi, ya fi sauƙi ai, tunda yana da experience yanzu ya taɓa yi. A ce ka yi abu ba a taɓa yinsa ba, ba ka taɓa yinsa ba, to wannan shi ne ake ganin kamar da wuya. To Allah subhanahu wata'ala dukkan abin da ya halitta ɗin nan, dukkan abin da ya yi, shi ya ƙirƙiri abinsa ya yi shi, ba a wani ya taɓa gani ba, ba kuma wani ya koya masa ba. To saboda haka kuma idan an ce ya sake mai da shi kuma, to shi zai yi mara wahala. Saboda wa zalika Allah yasir, wannan abu ne wanda kasance mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Wa bisal masir.
Allahu Akbar.
Su kuma waɗannan ayoyi suna yin bayani ne akan yin imani da Allah subhanahu wata'ala da manzansa, da kuma taka tsantsan kar a faɗa cikin bala'in da waɗanda ba su yi imani da Allah da manzansa ba suke faɗawa a ranar tashin alkiyama. Aya 8 da 9 da 10. Fa'aminu billahi wa rasulihi. Da yake haka ne, kun ji ku musulmi da sauran waɗanda ya kasance bayan Allah, ku yi imani da Allah. Kun ga irin abubuwan da suke samun waɗanda ba su yi imani da Allah ba a duniya da kuma a lahira. Saboda haka duk wani abu da yake samun mutane a duniyan nan a yanzu ba wani abu ba ne illa rashin yin imani da Allah da manzansa, da ƙaryatawa, ko ƙaryatawa a aikace, ko ƙaryatawa da ba, ko kuma ƙaryatawa kaman a irin yadda body language ɗinsu. An ce ka ce ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon, to amma kuma ai jikinka da aikinka baya nuna irin na wanda ya yi imani da Allah ɗin da manzansa. Saboda haka shi kuma Allah da yake basirun ne, duk wani abu da za ka yi, ko meye wannan abin, shi ya san. Idan wani abu ne wanda ya zama na imani ne ya sani, in na kafirci ne ya sani. To saboda haka mu imani da Allah gaba ɗaya, mu miƙa wuya gabaki ɗaya gare shi, mu yadda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa nurin lazi anzalna, da kuma hasken da ya saukar tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, shine Alqur'ani. Wallahu bima ta'amaluna khabir. Allah subhanahu wata'ala khabir ne fa, masanin abin da kuke aikatawa ne, ko a ɓoye ko a fili. Duk irin siffarsa shi ya san ainihin wannan aiki ɗin. Saboda za a samu mutum zai yana yin aiki wanda a ganin mutane aiki ne irin na 'yan aljanna, amma kuma idan ya mutu kuma sai kuma a gan shi ashe ɗan wuta ne. Saboda Allah ta'ala shi ya san wannan aikin ba na 'yan aljanna yake ba, amma mutane sai su ɗauka na to, amma Allah da yake kabirun ne, basirun ne. Wani kuma zai kasance yana yin aiki a ganin mutane kamar a yi wannan ai da ya mutu wuta zai shiga, ya mutu kawai kuma sai a gan shi ashe ɗan aljanna ne. Saboda Allah ta'ala shi ya san wannan aikin da ku kuke gani kamar na 'yan wuta ne, shi kuma ya san na 'yan aljanna, saboda shi Kabiru ne. Wannan shi ne a aikin alkabiru albasiru ɗin kenan, ba wai sani ba ne ko ba da labari ba. Saboda Allah Kabiru ne bai mata amalu da abin da kuke aikatawa. Waɗannan abubuwa da waɗannan sakamako a yaushe ne? Yau mai yajma'ukum liyawmil jam'i, shine ranar da zai tattara ku, yawmul jam'i, ranar haɗuwa. Zalika yawmun majmu'un lahun nas, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin suratul Hud alayhi salam. Yawmun majmu'un lahun nas, rana ce wacce kowa da kowa, mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi, halittu na farko da na ƙarshe, duk gaba ɗaya yanzu an zo an hallara a guri ɗaya. Lamajamu'una ila miƙati yawmin ma'lum. Ba na gani fa ne, ni ba na gani, kuna sai motsi nake gani, ba na ganin menene, ban gani ba. Ai da ta nan aka abin ta nan ƙasa aka nuna za a gane. Na fata za a editin gurin.
Thumma innakum ayyuhal dallun mukazzibun la min sharri min thumma innakum ayyuhal dallun mukazzibun ko la yakunu min sharri min thumma. Waccan dai ai na riga ma na ma faɗe ta, lamma jamu ila miqati yawmin ma'lum, ita dama nake nema. To saboda haka wannan duk lafazin iri ɗaya ne, rana ce kawai da ake haɗuwa kowa da kowa gabaki ɗaya. Idan a nan ana ganin cewar wani yana gani ni ina da kaza, ni ina kawai su ba a haife su ba, to a nan duk gashi gaba ɗaya. Kuma a nan ne girman Allah zai sake fitowa cewa kuma limanil mulkul yau, waye kuma yake da mulkin a yau? Da akwai wanda yake da mulkin wani abu? Shiru, ba wanda zai yi. Limanil mulkul yau, babu. Sai ya amsa wa kansa da kansa, lillahi alwahidul qahhar, wanda yake sutul gafiri. Ga kowa kuma ga mamallakinsu shi shi kaɗai, kuma sai abin da ya ga dama da su. Kuma kowa duk abin da ya aikata yana rubuce, kuma kowanne yana rubuce abin da ya aikata yana rataye a wuyansa. Wa kullu shay wa kullu insani nalzamna ta'irahu fi uniki. Kowane mutum mun sanya abin da ya aikata gabaki ɗaya fi uniki a wuyansa, an rataya masa. Kowanne abin da ya aikata gashi a rubuce. Illa ahsaha. Ahsaha Allahu wa nasu. Shi Allah ya ƙidde komai, amma su har sun manta tuni abin da suka aikata. To wannan shi ke nuna maka Allah subhanahu wata'ala abin tsoro ne. Ranar nan fa da ake faɗa fa ba wai abu ne da yake a nesa ba, ba wai abu ne da yake ba, kowa fa sai ya je. Kuma ɗan shekarun kai da za ka yi a duniyar nawa ne? So da kai ƙoƙari a 'yan shekarun da za ka yi ɗin ya kasance baka gamu da tasku ba, ba gamu da attagabun na wannan ranar kamar yadda yake a cikin wannan aya ba. Zalika yawmut tagabun, wannan shine rana ta attagabun. Attagabun shine ya kasance yin asara, kafiri ya yi asarar aljannar da Allah ta'ala ya nufa tasa ce idan da ya zama mumini. To wannan shi ma ya zama magabuni. Shi musulmi ɗin kansa muminin shi ma wato ya zama magabuni akan ayyuka na alheri da ya kamata ya yi bai ba, inda ya yi daga ladan da zai samu, daga alherin da zai samu. Kamar wanda baya ciyarwa da dukiyarsa ya fatan sai ya dawo, a dawo da shi duniya ko minti ɗaya yi sadaka ya koma, a ce ina. To wannan shine ake tagabun. Wa man yu'min billahi, wanda ku yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki kuma nagari, nukaffir anhu sayyi'atihi, za mu kankare zunubansa. Ya duba a takardar ya san yayi amma iga babu. Wani tukilfu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, mu shigar da shi Aljannat wato aljannatai, gonaki ne masu shuke-shuke, ta hal anhar, ƙarƙashin wayannan shuke-shuken kuma ƙorami ne. An ce kuma ƙoramin, an ce ƙoramin ma fa ba fa a ƙasa suke gudu ba, a sama suke gudu. Wasu na aljanna ɗin. Akwai irin wannan, akwai yanzu akwai irin wannan in ka je Dubai akwai gidan da za ka shiga ka ga a ƙarƙashin teku. Kai kana ƙarƙashin teku amma kuma in ka ɗaga kanka kuma ga ruwa da kifaye suna ta yawo. Teku ne da hotel ɗin yanzu yana nan. Khalidina fiha kuma su dawwama a ciki. Ƙoramar ruwa, ƙoramar nono, ƙoramar zuma, ƙoramar giya. Su dawwama a ciki. Shekara nawa? Shekara miliyan, biliyan, a'a, abadan, har abada ba fita. Sai jin daɗin, sai kwanciyar hankalin. Duk irin abubuwan da suke firgita mu a rayuwar yanzu babu shi a lahira. Ko tsakaninka da abokin gaba ba abokin gabar. Wanda za'ana ma fi sudurihim min gillin. Duk wani abu na kulli na tsakaninka da kai da wani Allah ta'ala ya zare. In ka zama ɗan aljanna babu. Ba abin da zai ɓata ma ko a zuciyarka ko a jikin ko a menene, ba abin da za ka gani a gabanka sai farin ciki, damanka farin ciki, saman farin ciki, ƙasa farin ciki, dama da hagu. Kullum kullum ba ƙarewa ba hutawa. Sai mutum ba kawai fa ya ɗan hakan nan yake shingida. Kila ba zai tashi ba sai an shekara 100. Ko kuma ya ɗan ciwa fa bai biya masa, to ai ba cuta ba gajiyar aiki. In ka kwanta ka kwanta ka yi me? In kai tafi ba baccin. Duk wannan ai cuta ce. Zalikal fawzul, to wannan fa shine rabo wanda ya kasance cewa a kankare zunubanka a sa ka a aljanna. Babu shakka wannan rabo ne mai girma ƙwarai da gaske. Wallazina kafaru, wanda ku suka yi kafirci saɓanin waɗannan, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyina, suka ƙaryata manzanni, suka ƙaryata littattafan da na saukar, suka ƙaryata annabawa, suka ƙaryata ayoyin nan, ayatul kauni, da kuma ayoyi da ake karantawa, ayoyin littattafai da ayoyi, duk abin da ka gani wanda za ka duba ka gani ko ka ji ko ka taɓa, wannan shi ma aya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake tabbatarwa shi ne guda ɗaya. Duk abin da ka gani shi yayi, duk abin da ka ji da kunnenka shi yayi, duk abin da ka taɓa shi yayi, duk abin da ka sansana ka ji warin ko ƙanshinsa shi ne yayi. Shi ma wannan ya isa ya zame maka abin izina kai imani da Allah. Kuma sannan ga aya ta Ƙur'ani, ga annabi. To Allah ta'ala ya gama komai. Su kuwa waɗanda suka yi wannan saɓanin waɗanda suka gabata ɗin shine sun zama ashabun nari, ko kuma abuta wuta ne, su ma kuma khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Ba a ce abadan ba ana. Wa bi'sal masir, makoma ta munana da aka ce wuta ce kuma za a dawwama a cikinta. Allah ta'ala ka kare mu.
Amin.
Abin da ya rage mana shine ƙara jaddada imaninmu da ƙara yin ɗamara ga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzon nan da aka aiko mana da littafin nan wanda aka saukar masa. In ka kama shi zai kai ka zuwa ga kowace irin shirya, shi Alƙur'ani. Mu bar dukkan irin abubuwan da Alƙur'anin ya hana, hujja ce ga ta a hannunmu. Abin da Allah ya hana ga shi a hannunmu, abin da ya ce a yi ga shi a hannunmu.
Idan ba ga annabi ba nan, ga littafin Allah. So daga wannan littafi ne yake wakiltar dukkan abin da Allah ya ce da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, dukkan abin da Allah zai yi wa wanda ya imani da shi a duniya gashi, wanda ya yi imani da shi a lahira gashi, wanda bai imani da shi a duniya ba gashi, wanda bai imani da shi a lahira gashi, duk gashi a hannunmu. Abin da ya rage kawai shine tun da sauran ranmu da lafiyarmu mu kyautata aƙidarmu, don saboda mu gamu da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wa'annan abubuwa da ya alkawarta. Allah ta'ala ka kare mu dukkan wani abin ƙi, alfarmar Alƙur'ani da wanda aka saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallama. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. La ilaha illallah ya